Wani ne aka ce da shi, wanda fa da kuke soyayya mai ya ce, ana tsammanin zai tsorata, sai ce a shi wallahi yana son ta, in ma ta cinye shi soyayya ce. Ka ƙyale namiji in ya haukace akan son mace. Ko a 'yan kwanakin nan na ga wani a social media da namiji da mace suna ta rusa kuka, wai sun daɗe ne suna soyayya wajen shekara 10, daga baya suka je suka yi gwajin jini aka ce duk ASAS ne, shine suke wannan girshe ƴan kuka. Akwai wani da ya bugo waya ke tambaya ta, yarsa ce da saurayinta shi ma sun daɗe suna soyayya, sai yanzu aka gano ASAS ne. To yaya za a yi? Nace zaman lafiya kake so, gaskiya kake so? In gaya mai ce nace ka raba su. Wannan soyayya ka rabu da ita, ƙaryar banza ce. Za su ɗora wa kansu wahala ne kuma su ɗora wasu. Yanzu idan suka je suka haifi ‘'ya'ya masu sikila, sun cuci kansu, sun cuci ‘'ya'yan. Gaba sai sun yi nadamar wannan soyayyar da ta ɗauki hankalinsu, kuma ‘'ya'yan za su zo suna alawadai da abin da iyayen suka yi musu. Binciken ilimi ba ƙarya ba ne ba, ilimi gaskiya ne. In mutanen da sun yi sun sha saboda lokacin babu na'urorin gwaje-gwaje, kai yanzu ba za ka yi ka sha ba, kuma abincinka da nasu ba ɗaya ba ne. A da akwai abincin cika da ake ci, kila cutar ba ta tasiri, amma yanzu babu irin wannan abincin cikan, ba za ka iya rayuwa ba sai da artificial abinci, sinadari da kaza da kaza. Da haka shi in ba cuta ma samar da ita yake, ballantana kuma akwai ta. Da haka ahir tun farko in ka game da budurwa kana son ta, yana daga cikin awwalu ma yajibu a je ai gwaji, dan kar ma ta gama karɓe ma kuɗi a zo a ce AS ne ta ci banza. Da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk tambayar da aka yi, tana fa ciwon ido, sai ya ce ba za a sa mata ƙwallon ba, tana fa ciwon ido, ba za a sa mata ƙwallon ba. Manzo Allah ya tanana ta haka sau biyu ko sau uku. To da haka wannan yake nuna cewa ciwon ido ga mace mai takaba baya halatta a sa mata kwalli, dan gudun ƙwallon zai zama mai kwalliya a gare ta, saboda ita mace mai takaba ba ta kwalliya, wanda kuma kwalli sinadari ne daga cikin sinadaran kwalliya. Ina fata an gane. To kaga kuma ina magana jan baki, ina magana eyeshadow, ina magana kaza. Wannan yana nuna maka kwalliya ko ta larura ce ba a yi. Ko da abin da za ta yi amfani da shi din da sunan lafiya ne, ba za a yi amfani da shi ba. Kila tana wasu kuraje, a ce ga wani mai, to shi kuma man zai gyara mata jiki, to ta yi haƙuri, sai dai ta yi amfani da wani abu ba wannan man ba, har sai inda ya ta warke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma a ƙarshe sai da ya faɗa dan nanata masa da kuke, ya ce dan ma kun samu saukin Allah. Da a lokacin jahiliya ba shekara guda kuke kuna ta kaba ba, kuma a shekara guda ɗin nan ba kwa canja riga, riga ɗaya kuke sawa. Idan mace mijinta ya mutu ta sa riga, to wannan riga sai ta shekara a jikinta, kuma ba wanka. Sannan ba za ta kwana a cikin mutane ba, turken jaki ake zuwa a ɗaure ta ko a sa ta a kurkin kaji, tare da su za ta rinka kwana. To sai ta shekara cir, in ta fito sai a kawo kowace iriyar dabba ce, ko tsuntsu ce ko dabba ce mai kafa huɗu, sai a mummulke mata jikinta da shi, a goggoge duk dattin da ke jikinta da wannan dabbar, har sai dabbar ta mutu. Da haka ake ta kaba. Shine manzo Allah ya faɗa ya ce dan kun samu yanzu Allah ya sauƙaƙa muku, kuma shine kuke kukan daɗi, a kuke zuwa kuke neman sangarta da kaza da kaza. Cewa ba za ta sa kwalli ba bai hana ta sa sauran magungunan ciwon ido ba, amma dai kwalli ne ba za ta sa ba, saboda kasantuwarsa ne sinadarin kwalliya. Abu na ƙarshe da za mu tsaya a kansa, Ibn Kasir ya ce wa min hahuna, daga nan ne zahaba kasirun min ulama'i, da yawa daga cikin malamai suka tafi ila anna hadhihi al-aya nasikha lil ayati allati ba'daha, cewa wannan ayar ta shafe wata makamanciyarta da za mu tarar a nan gaba. A nan ana magana akan matar da mijinta ya mutu ga takabarta, a can ma ana magana akan matar da mijinta ya mutu, ita ma kuma sai aka ce za ta yi zama na shekara ɗaya. A nan wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, can kuma wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. To da haka wannan ayar da yawan malamai sun tafi akan cewa ta shafa waccan da za mu zo mu tarar da ita. Sai Ibn Kasir ya ce wacce za mu tarar din, wa hiya qawluhu ta'ala, ita ce faɗin Allah, wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Sai ce kama qala Ibn Abbas, haka Abdullahi dan.